Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amina, da Allah gobe ina son da rana ki shirya za mu je wani guri. Ke dai sai gobe zan sanar da ki ina za mu je. Kawai dai daga gurinki ina son ki amince kan cewa gobe zan zo in ɗauke ki za mu fita. To na gode. Sai mun haɗu gobe.
Ba Saratu, wallahi kin daɗe.
Ki yi
Yau nake so mu tafi hantsi bata ɗaga ba rana ta yi zafi.
Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi na tsaya wani abu ne, duk da shi ma Malam Zali ɗin baya so mu daɗe ba mu zo ba. Ya fi so mu zo da wuri.
Haka ne. Yawwa. Nana, Ke ma za ki tafi ko?
Kuma zan fita.
Ina za ta je kuma?
Gidan su Amina ta ce
Gidan su Amina zan je.
Me za ki je yi?
Ina ruwanki?
Kadda ke dake min rashin kunya, don wallahi kika yi min abin da muka yi jiya za mu maimaita shi yau.
Kin ga.
Ba zaman kanta take yi ba Hajiya, ballanta na ta ce wai ba za a tambaye ta ina za ta je ba.
Nana, kar ki wuce awa 1 ba ki dawo gidan nan ba.
Na je Umma.
Shikenan, tsaya mu sauke ki ko?
A'a.
Me kika ce? Kai, haba Nana.
Allah da gaske nake, so nake mu tafi Abuja yanzu yanzun nan.
To mu yi me?
Gurin Ahmad za mu je.
Are you serious?
Yes, of course. Ina da dalili ne mai ƙarfi da nake son a yau yau ɗin nan mu je Abuja in magance matsalar nan.
Amma Nana, irin wannan tafiyar na da hatsari a cikin ta fa. Shin kin sanar a gida?
Ban sanar ba. Haka zalika ke ma ba wanda zaki gayawa. Shi yasa nake son in siya mana flight ticket mu je mu dawo da wuri ba tare da kowa ya san mun fita ba.
Kai, ni fa ban taɓa ganin irin wannan abin a rayuwata ba. A ce ki kaɗai kika san abin da ke faruwa amma duk kin sa kowa a ciki.
Amina, da ke kaɗai na amince. Don Allah ki taimake ni.
Nana, amma kin san idan wata matsala ta taso duk sai an ɗaura zargin nan a kaina.
Na sani. Amma a zatona za ki iya sacrificing komai a kaina. Saboda kin san I will do the same for you. Don Allah help me.
Gashi kuma na miki alƙawarin ba zan sake tambayan ki abin da ke faruwa ba.
Ki daure ki cika alƙawarinki. Kuma insha Allah at the end you will never regret it. I give you my words.
Shikenan, zan bi ki duk da cewa na san akwai high risk akan wannan tafiyan da za mu yi. But it's fine, anything for you. It's okay.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Nana, wannan tafiyan da muke shirin yi akwai hatsari da yawa ba a cikinta.
Kin ga Amina, ki kwantar da hankalinki, ba fa jimawa za mu je mu yi ba.
Ai ba maganin jima'an da za mu yi ba. Yanzu idan muka je lafiya, in wani abu ya faru hanyar mu, Dawowa mu miki
Babu ma abin da zai faru dan Allah, abu ni babu abin da zai faru, insha Allah cikin ƙoshin lafiya za mu je mu dawo. Yake wannan irin magana ne. Kake da ba abin da zai yi.
Ni gaskiya wallahi ban gamsu da wannan tafiyan namu ba.
Kin ga Amina, zuwa Abuja nan ya zame min dole ne wallahi. In ba da ban haka ba, da babu abin da zai kai mu. Zuwa Abuja nan kaɗai ne zai iya ceton rayuwata a halin da nake ciki. Kake da mu ba za mu jima ba fa.
To ai in
Kin ga ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu je lami lafiya lau mu dawo lami lafiya lau.
Shikenan.
Kin ji?
Ni fa al'amarin nan yana ƙara bani tsoro. A ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa maganar auren nan.
Hajiya, na fa gaya miki wannan abun gabaki ɗaya in kika dube shi sa hannu ne. Don babu yadda za a yi Nana ta dinga muku wasa da hankali irin wannan ke da Abba. Wallahi ba a cikin hayyacinta take ba.
Gaskiya zan iya yarda da maganarki saboda tufka da warwaran ta yi yawa. Nana babba ce. Hello? Nana babba.
Hello Hajiya.
Ya kun taso ne?
A'a, ga mu dai muna hanyar zuwa airport ni da Faisal. Jirgin na ai sai ƙarfe 12 zai taso.
To Allah ya kawo ku lafiya.
Amin ya rabbi samati, amin. Amin, na gode sosai.
Amin amin, sai kun iso.
Yawwa, to thank you.
Wace ce?
Nana babba ce, wai an jima kaɗan za su taso.
To Allah ya kawo su lafiya.
Amin ya Allah. Abin da akwai damuwa gaskiya.
To, yau yanzu za mu je wurin Malam Zali dai duk zai warware mana abin da yake.
Insha Allah. Da ka mana mafita.
Amin. Malam, wannan mahaifiyata ce, wacce za a aurenta kuma ƙanwata ce. Tun kafin a sa mata rana, mahaifina da mahaifiyata suka zaunar da ita domin su tabbatar da zaɓin da take so. Ta ce Suleiman take so. Sai daga baya kawai na lura ga baki ɗaya muka lura tana waya da tsohon saurayinta. Wannan dalilin ne ya sa muka ƙara zaunar da ita a karo na biyu, domin ta tabbatar musu da zaɓinta, ta ƙara tabbatarwa da Suleiman take so. Sai kawai biki ya taho sai ta ce wai ita ta fasa, ba ta son Suleiman, ta fasa auren. Gaskiya shi yasa na ce ma mama na mu zo nan domin akwai lauje cikin naɗi. Dole akwai abin da ake yi, kai kaɗai ne zaka warware mana abin da yake faruwa.
Tabbas akwai haske cikin duhu. Hasashen da kuke yi a kan ƙanwarki gaskiya ne. Ba a bar ta haka ba. Su bar wannan ƙanwar naki haka ba. Lallai akwai matsala a kai.
To malam, wani taimako za ka mana don ba na son auren nan ya lalace?
Ai ba matsala. Aure ba zai lalace ba.
Alhamdulillah.
Amma abin da ke akwai yanzu shine kun san mu aikinmu kamar yankan wuƙa ne. Akwai taimako da zan baku. Insha Allah za mu yi nasara a kai.
Alhamdulillah.
Zan baku hayaki na taimako za a bata. Sannan kuma ni zan aiwatar da sauran aikin. Wannan babu damuwa ko shakka.
Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu me za mu bayar abin sadaka?
Saratu kenan. Ai yadda aka saba.
To shikenan malam, in Allah ya yarda zan tura maka sako zaka gani.
Ba damuwa.
Mun gode.
Ya hotel za ku haɗu ne?
Eh mana, hotel.
Hotel kuma?
To in ba hotel ɗin ba, ina yake son mu haɗu? Nana? Hey!
Babu abin da ke yi mini daɗi a zahiri har raina. Ina cikin mawuyacin hali, ka taimaka ka ji kaina. Ka tausaya ka duba Allah, kar ka buɗe sirrina.
Hello, Nana.
Ahmad, ga mu mun shigo.
Kun shigo?
Da duka ruhina na soka, kuma komai na na baka.
Ke da waye nake ganin ku haka?
Ni da Amina ne, ba ma a san mun bar gari ba, Ahmad.
Komai za ka mun kai, kar ka haɗa da tausayi.
Nana, ki haƙuri, ba za ki samu damar gani na ba, na canza ra'ayi.
Dan Allah Ahmad, ka bari na ganka ni magana.
Nana, wai me kike so ne? Kawai ki gaya min, ina jinki. Za mu iya yin duk maganar da za mu yi a waya.
Ahmad, ka tausaya ka goge bidiyon dan Allah. Wallahi Ahmad, ko bacci ba na iya yi, ka tausaya min. Ka san na so ka Ahmad, kawai Allah ne kai ba mijin da zan aura ba ne ba.
Shikenan. Abin da kike so kawai kenan.
Eh Ahmad.
Ba damuwa Nana, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan. Eh, da gaske na san kin so ni kuma ni ma na so ki. So dan Allah ki yi haƙuri ki daina wannan kuka. Ki saka a ranki muna gama wannan wayar ni da ke. Zan goge bidiyon. Wannan alƙawari ne na ɗaukar miki. Kar ki damu Nana. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Kawai ki je ki samu Amina ku koma. Sai wata rana.
Assalamu alaikum. Hajiya, sannu da zuwa.
Yawwa. Huda. Ya na ga ke kaɗai? Huda.
Hajiya?
Kadina na bata dawo ba.
Wallahi bata dawo har yanzu.
Ita da na ce mata awa 1 na bata shine har yanzu?
To wai Hajiya, na jin maganar da ki take yi. Gabaki ɗaya duk abin da kika gaya mata ba ta ɗaukar shi da muhimmanci.
Bari in kira ta ji. A'a. It's not reachable.
Ba ta shiga?
Ba ta shiga.
Ni da ma kashe wayar ta yi.
Kira min Amina ƙawarta. Ai ciwon min ta yi gurin Aminan za ta. Wannan yarinya.
Amina ma wayar ta a kashe.
Ita ma ɗin ko?
Hajiya, ki tashi ki je ki huta, ki rabu da ita. Don haka yau dai na san duk abin da za ta yi ƙaryarta ta ƙare. Ba wata ƙarya da za ta ƙara yi wadda za ta shiga.
Haka ne, na rasa yadda zan yi da Nana.
Kama kanta. Ke kuma a cici ba abin da ya suka sa a gaba ne yau.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry.
Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shine sirrin gida mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madarar nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in je in samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so, Kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer, ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ticket muke so na ƙarfe 2.
Kai, gaskiya na ƙarfe 2 ba zai samu ba yanzu yanzu nan, saboda akwai ɗan gyare-gyare da muke yi. Amma na san Allah ya da ba zai ɗau lokaci ba.
Kamar zuwa yaushe kake ganin za ku gama gyara?
Gaskiya ba zan iya yanke miki yanzu ba, saboda dai ana kan gyara ne, amma na san Allah ya da ba zai ɗau lokaci ba, ba jimawa za a yi ba insha Allah.
Duk da haka gwanda in siya.
To shikenan ba. Okay. Ya sunan?
Nana Labaran da Amina Lawan. Yau ba lambar sai in tura muku da kuɗi.
81 40 44.
Ok, gashi na tura. Mun gode.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Wallahi Hajiya ba ta ɗaukan waya.
Wai ina Nana ta shiga ne?
Hajiya, kar dai a ce Nana guduwa ta yi ta bar gidan nan.
Ban gane ta gudu ta bar gidan nan ba.
To Hajiya, me Nana ba za ta aikata ba don ganin ba a yi wannan auren ba? Kar ki manta abin da Malam Zali ya gaya mana. Yanda Ahmad ya mallake ta. Ya riga ya gama asirce ta.
Salamu alaikum. Wallahi alhamdulillah, ya shirye-shiryen biki? Na ɗauka ma suna can wajen naku ne suna shirye-shiryensu. To ina suka tsaya ne haka? Bari in kira numban Amina ɗaya in gani ko zan samu. To ba damuwa. Ni ma yauwa, to na gode, sai mu yi magana. Yauwa.
Hello, Faisal. Eh, ka isa gida kuwa? A'a, ni yanzu nake shiga zan yi boarding insha Allah, in nayi boarding zan sanar maka. To ba damuwa, na gode. Allah ya maka albarka. Shikenan.
Inna lillahi. Kar ki ɗauka.
Kar na ɗauka, kin ga time fa ƙarfe 5. Har yaushe muka
Ki kashe wayar, ki kashe wayar.
Wallahi na san hankalinta ya tashi.
Sai ki ce mata network ne in mun koma, in ba dan delay ɗin jirgin nan ba, ke ma kin san da tuntuni muna gida ai. Ki kashe.
Okay, bayan Allah ku yi haƙuri. Sun ce nan da ba da jimawa ba jirgin zai tashi. Ni ma tun azahar nake nan, amma har yanzu an ce mana mu jira. Kin san tashin jirgi a ƙasar mu sai a hankali wallahi. Sai kun zo sai a ce muku kuma ku jira an samu delay da sauransu.
Wallahi, amma insha Allah sun ce mana nan da ba jimawa ba jirgin zai sauka. Sai haƙuri.
Tana sake kira.
Hello? Sister matana, yeah, ta taho daga Kano to Abuja. Up to now, wayoyinta switch off, ba mu ji komai daga gare ta ba.
Oh, Abba. Dan Allah ka yi haƙuri. In dai akan maganar auren ya Suleiman ne, na amince zan aure shi.
Alhamdulillah. I will talk to you later.
Anti Nana.
Ah, alhamdulillah.
Nana babba.
Sanda zuwa.
Saratu. Na? Ni ce, yaya?
Alhamdulillah.
Me ya faru, yaya?
Nana. Muna ta kiran wayanki a kashe.
Jirgin mu ne yaya, amma wayata ce ta mutu. Matsalar na'ura ce kuma wallahi sun gyara ta.
Alhamdulillah. Hankalinmu ya tashi.
Sannun ku, Alhaji.
Okay, Hajiya, dala ki shiga da su ciki.
Yawwa, Nana? Zauna mu yi magana.
Bismillah.
Nana, ki faɗa min tsakaninki da Allah. Anya ba so kike ki mana yawo da hankali ba kamar yadda kike yi mana a baya?
Ya Saratu, me yake so ya yi? Na ki amincewa da auren nan. Kin da ke ni. Na amince. Yanzu kina wasu wasi a kaina. Anya ya Saratu, ba so ke in dawama a gidan nan kamar yadda ke ma kika dawama ba kuwa?
Kai, Nana? Ni kike gaya ma wannan maganan?
Wallahi kika sake kika sa hannu kika dake ni, wallahi sai na rama. Haka kawai. Komai sai ki dinga daga hannu kina duka na, kullum ki dinga sa hannu kina duka na akan wani reason? Kawai sai ki dinga sa hannu kina duka na, ke da kawai an gaya miki magana sai ki dinga dukan mutum. For what reason?
Lafiya? Me yake faruwa tsakaninku?
Eh? Nana ta kalle ni ta ce wai ina mata bakin ciki, na fi so ta ci gaba da zama a gida kamar yadda nake gidan nan. Sannan kuma na Hajiya, kina ganin duk faɗi tashin da muke yi da ke a gidan nan, burinmu shine Nana ta shiga gidan hutu inda za ta huta. Amma yau Nana ta kalli cikin idona ta gaya min wai ina mata bakin ciki dan za ta yi aure.
Saratu, ki yi haƙuri. An ce babba juji ne, da mai kyau da mara kyau duk ya ba mishi ake.
Jaki san ba mu da wani buri a gidan nan sai dai magana na ta yi aure ta huta a gidanta. Amma yau ta kalle ni ta ce min ina mata bakin ciki. Da sassafe muka fita da ke a cikin gidan nan saboda kawai mu ga rayuwarta ta inganta. Amma yau ni ce abin zagi a wurinta.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Ki ɗauka ita ‘yarki ce. Ƙoƙarin naki ne ma yasa ta dawo gida ta amince da auren Suleiman. To ki kaddara ladan ki yana gurin Ubangiji, kin ji ko?
Kawai mutum dan yana kanwa sai ya ringa gaya maka magana san ran shi.
Ki haƙuri.
A gaskiya abin da Hajiya ta faɗa min jiya ban ji daɗin sa ba. A ce kuna ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ku rinka faɗa a junanku?
Wallahi Nana babba, ki tambayi Hajiya. Wannan yarinyar da kike ganin ta ba ta da mutunci, ba ta da kunya wallahi.
Na ce ki fita a harkata, to sai me?
Ya isa haka. Ya isa. Haba mai sunana. Saratu, ki yi haƙuri. Ke ce babba. Duk abin da za ta yi miki, ki jure ki ci gaba da haƙuri. Kuma ba na son ki gajiya da faɗa mata gaskiyar da kike yi, kin ji ko?
Na ji. Ba
Takwarata. Me yasa kike yin haka? Saratu yaya ki ce, amma kina hakke mata kamar ke ce kika girme ta? Me yasa? Ba na jin daɗin faɗan nan da kuke yi. Ki ba ta haƙuri.
Ki haƙuri, yaya Saratu.
Ba komai, Nana babba, ya wuce.
To ko kufa, ai gashi kun sa ni farin ciki, na ji daɗi ko? Hmm? Amarya da ba ta laifi. Kin ga dai saboda ke na zo gidan nan, da haka abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙari ki shirya, an jima kaɗan za mu fita. Na nan na yi miki tanadi na musamman akan maganar bikin nan.
Allah!
Kai, rigima kenan.
Shine ko ki leƙo ni.
To da ban leƙo ki ba, ba gashi kin zo ba?
I hope Umma dai bata miki faɗa ba.
Ko ta mun faɗa ma ya riga ya wuce. Tafiya dai ba za a sake yi da ni ba.
Kai ƙawata, me haka? Kin san wani abu? Kin san gabana ba ƙaramin faɗuwa yayi ba? Ciki na ya ɗuri ruwa fa. Ban gaya miki ba. Kin san jiya? Kin san jirgi ɗaya muka hau da antina na? Allah ne ya rufa mana asiri bata gamo ba, da shirin mu ya rushe.
Shirin mu kuma, shirin ki dai.
Wata kan banda laifi na, matsala ta shi kenan ko. Yayi.
Ahmad ya.
Lafiya ƙalau, Abdu.
Abokina, wai ni tunanin me kake yi ne? Wai ko dai har yanzu baka haƙura da Nana ba ne?
Abdul, ni na haƙura da Nana har abada. Amma
Amma ni?
Ba komai.
Ahmad, wai ko dai akwai wani abu a ƙasa ne?
Babu komai. Kawai sai dai alkhairi.
To yayi.
An ɗaura? To, ai amarya ta ce ba za a kai ta gidan Suleiman ba sai nan da sati ɗaya. A'a, ita ta faɗa hakan, gata nan, zan iya maka ba ta wayan maka ji daga bakinta. Ok, to Allah ya kawo ku lafiya. A'a, Amarsi. Ya kike?
Nana, ni abin da zan ce miki, ki yi haƙuri. Ki zauna lafiya da mijinki. Kuma shi aure da kike gani is all about how you make it work. Amma duk duniya there is no perfect relationship. So ku rufa wa kanku asiri, ku riƙe juna da ƙauna da soyayya. Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya kare ku daga fitina, daga sharrin abubuwa da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Allah albarkaci wannan aure naku. Idan akwai matsala, Nana, as much as possible ki trying da ke da mijinki ku solving problem ɗinku. Ko ni kar ki bari na ji. Saboda tsakanin mace da miji sai Allah. So ku solving problem ɗinku. In Allah ya yarda, your marriage is going to be a very happy one. Allah ya miki albarka.
Nana, ni abin da zan ɗora akan abin da mahaifinki ya faɗa shine ki yi biyayya, ki so mijinki fiye da kowa, ki fi zauna lafiya. Allah ya sanya alkhairi. Allah kuma ya kawo mana 'yan jikokinmu.
Ni ai zan ɗora ne, takwara. Kin ga zaki tafi wani gidan, zaki je ki sabuwar rayuwa. Ba irin rayuwar da kika saba a gidanku ba. Ki bi mijinki sau da ƙafa ku zauna lafiya. Kin ji ko? Da haka saƙo ne zan baki.
Tunda shi bai zo da kansa ba, nake so in gaya miki. Ki faɗa masa cewa na ce ya kula min da ke. Ya sa ki farin ciki, kin ji ko? Fiye da yadda kike samun farin ciki a gida. Allah Ubangiji ya muku albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa.
Ha. Mutuniyar face take ƙara kira.
Wa, amarya wai?
Amarya?
Kai, wannan amaryar taka akwai ɗauki.
To bari in ɗauka in ji me take so.
A kai take so ba, da kai take nema.
Hello? Da fatan dai ba abin da ya damu amaryata. Ai kewa ya kusa ƙarewa dan ga ni kan hanyar gida. Amin, my love. To kai kana duba ne? Magana ka ce ba.
A to wasa kake? Ai yaran nan, amaran nan na wannan lokacin sai dai du'a'i kawai.
To yanzu mu je ke.
Eh, mu je kawai. Zo mu je, mu je.
Salamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, amaryata.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, mai gidana.
Alhamdulillah. Allah na gode, Allah na gode, na gode wa Allah da ya kawo min wannan rana. Na ganki ga ki gani a cikin gidana. To, kafin mai komai ya kamata mu gode wa Allah ko? Tashi ki je ki alola dan ni da tawa alola na shigo. Ya alola mu zo mu sallah mu wa Allah godiya. Madam ɗina, yaya? Nana? Lafiya, menene haka?
Bayan gida nake son shiga.
Bayan gida? Ga toilet nan ai, nan waje za ki fita ai. Me yake faruwa ne? Nana, menene?
Ba komai.
Haba abokina.
Nasim.
Kai yanzu dama har an fara wasan nan shine ko ka kira ni ka faɗa min?
A to Nasim, ai na san ka san da wasan kuma na san ba inda za ka je kallon wasan nan sai nan yasa na ma jira ka hankali.
Gaskiya ne wallahi, ka san ba zan iya missing ɗin wasan nan ba.
Wallahi.
Kai, wasa yana kyau fa.
Shi nan suna ta bubbuga shi.
Wallahi. Wai ba wayanka ba ne yake ta ringing ne tun ɗazu?
Insha ina sanar da ita, bari in ɗauka ba ne kawai.
Kamar fa Nana ce kuma take kiranka.
Nasim, na san ita take kira.
Wai ni ba yau aka yi aurenta ba ne? Amma kuma a daren farkonta na ga tana ta kiranka. Anya babu matsala kuwa?
To me zai hana idan ta ƙara kira ka ɗauka sai ka ji me yasa take kira? Haba Nasim, ka fiye tambaya wallahi.
A'a, yi haƙuri. Ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Allah baka haƙuri.
Amin summa amin.
Ya wasan ake ciki ne?
Ga shi nan ana.
Kaga ta turo saƙo fa.
Haba Nasim, dan girman Allah, wai zuwa nan kai mu kalla ball ne tare mu ji daɗi ko kuma ka zo ne ka bi ƙwaƙwafi na ka sa mu ido ka ga ma me yake faruwa a rayuwata? Haba Nasim, mu kalla ball mu ji daɗi mana.
Kai yanzu kai ba abokina ba ne? Dan na tambaye ka laifi ne?
Ba laifi ba ne.
To ai dan na tambaye ka ne ina tunanin ba laifi ba ne.
Mu dai kalla ball dan Allah.
To ko na ɗaga na bata amsa ne?
A to ba ga wayan baka ɗauka mana.
Me ke aka kace?
Allah ban wata.
To in dai baka damu da ita ba, me yasa ka go off wayar? Ai da sai ka bari na mata reply.
Mu dai kalla ball Nasim, dan girman Allah ka fita harkar wayata, ba abin da ya shafe ka da wayata.
To shikenan, in ta yi wari ma ji.
Ba za ma ta yi ba, kamshi za ta yi.
Nana, wai me yake faruwa ne? Kina ta kira na, kina ta kira na akai akai. Kin kira ni ya fi so 50 a iya wannan lokacin. Kuma yau ne daren amarcin ki in ban manta ba ko? Ina tunanin ko dai kin fahimci kin yi kuskure ne da kika yadda kika aure shi. Yasa ke mu irin wannan kira.
Hala. Ka fa san dalilin kira na, Ahmad.
Nana?
Ashe kana ɗauke da bidiyon na har yanzu baka goge ba. Ahmad, na yi aure. Yau da na amarci na na farko kana nema ka ci min mutunci.
Ki daina kira na mana idan ba kya son hankalin ki ya tashi. Saboda ni yanzu ma inda za ki daina kiran nawa sai ya fi min sauƙi dan kallon mace nake kuma derby ne, El Clasico ake bugawa yau.
Ni na kira ka, amma dan Allah ka daina mun barazana, ina roƙon ka. Dan Allah.
Nana, wani barazana nake miki? Ke da kike Kano, ni da nake Abuja. Ta yaya zan zama miki barazana da aurenki ko kuma a rayuwarki?
Nana? Nana? Nana?
Alƙawarinki tabbas na yi niyyar cikawa. Ke ce kika kasa cika min alƙawarin da kika ɗaukan min a zaman da muka yi ni da ke. Nana, a kullum na kalla fuskarki, kyakkyawar fuskarki. Sai na ce ina ma ina da daman da zan iya janyo lokaci don na samu damar mallakar ki ni kaɗai ba tare da wani ya riga ni ba.
Me za ka idan ka janyo nesa kusa?
Abu ɗaya mana, na samu damar mallakar ki ba tare da wani ya same ki ba, ni na riga kowa.
To, in ban da abinka Ahmad, ai kai ma ka san Nana taka ce. Insha Allahu Nana za ta zama amarya Ahmad. So why are you even bothered?
Kin san damuwan shi ne shi lokacin. So da yawa lokaci yana kawo matsaloli da yawa, yakan kawo cikas ga abin da kake tunani already ka riga ka same shi. Abin da yake ban tsoro kenan a koda yaushe.
Gaya ma wani abu?
Sai kin faɗa.
Nana, amarya Ahmad ce insha Allah.
Kin yi alƙawari?
Ahmad, kar ka mun haka. Ban cika maka alƙawari ba, Ahmad. Kar ka manta. Ba yin kaina ba ne ba, kaddara ta ce ta zo a haka. Don Allah Ahmad, kar ka zama yi min mummunan kaddara.
Mummunan kaddara. Nana, ai mummunan kaddara tana kanki. Ba a kaina take ba. Abin kawai da na sani shine ba kya sona. Asali ma baki taɓa sona ba. Inda kin so ni ko kuma kina sona, da ko me zai faru ko me za a gaya miki ba za a taɓa shan kanki har ki yadda ki aure wani ba wanda kike so ba. Nana, don haka ina gaya miki daga yau sai yau. Kar ki ƙara ɗaga waya ki ce za ki kira namba na. Kamar yadda ba kya buƙata na a rayuwarki, ni ma ba na buƙatar ki a rayuwana. Yadda kika sa na ji zafin nan, ke ma za ki ji zafin.
Nana? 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 Nana?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa.
Amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.